To yanzu mai wa'azinmu na gaba shi ma ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman masu wa'azi na ƙasa wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi a yanzu insha Allahu, shine Malam Abdulrahman Ibrahim Maiduguri, ɗaya daga cikin malaman masu wa'azi na ƙasa, shi zai zo ya wa'azi a yanzu. Hal yanzu alarama dai Malam Fauzan Sheikh Rabi'u Daura shi zai ja masa baki. Akramakumullahu, bismillah. Fawaz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم، أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
نعم.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 16 ga Jimadal Akhir, shekara 1434 bayan hijiran shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 4, shekara 2013 miladiyar haifuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam alaihi salam. Nan Lere, ƙarƙashin ainihin hukumar ainihin ina aka ce Mariri ne, ƙarƙashin hukumar Lere Local Government ko? Ina fatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya wato a mizani wa'azuzzukan malumanmu wanda muka saurara. Kun san ko mu dai koyon ainihin wa'azi muke har yanzu, tunda Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin wannan daren ya azuta mu da kakanninmu wajen da'awa, irin su Sheikh Muhammad Rabi'u Daura hafazahullah, da irin su a Sheikh Sunusi Khalil. To a lokacin da suka halarci guri, to lalle ko mu fahimci ainihin haƙiƙanin al'amari, lalle ko ire-irenmu matasa Lalle ko mu masu koyon ainihin wa'azi ne, su ne suke ƙoƙarin tallafa mana domin mu tashi, domin mu tsaya da ƙafafuwanmu, domin mu yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin wannan daren, 'yan uwa musulmi, so nake in tunatar da mu da wa'yansu kalmomi. Al'imamu Malik, Imamu Daril Hijira, rahimahullah. Wani malami ya kawo labarin ainihin Al'imamu Malik cikin littafi mai suna Mi'atai Qissa wa Qissa. Ya kawo labarin ainihin Al'imamu Malik, Imamu Daril Hijira, a cikin wannan littafi. Kun san matsayin wane ne Al'imamu Malik a tare da yanzu a mimbarin sunna, a irin wannan mimbarin wato Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna? A lokacin da ka ambaci Al'imamu Malik a yanzu, to raddi ne za a maka a ce kai ba Malike ne. Haka abin da yake faruwa. Ina ganin wa'inda suke dodorido suke nuna cewa a yau wai su sun tsaya da ƙafafunsu, sunna sak suke, suna ganin cewa kamar sun wuce Al'imamu Malik, Imamu Daril Hijira, wajen kwatanta sunna. Wannan kuskure ne. Al'imamu Malik, Imamu Daril Hijira, kun san matsayinsa, malami ne na al'umma, kuma ya gabaci duk wanda yake tseko a kansa. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke magabata, wanda yake zamne kusa da kabarin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake darasi, yake cewa: "Kullu qawlin yu'khadhu wa yutrak illa qawla sahibi hadha al-qabr." In ma rukun sunna ne, a cikin wannan maganganunsa zaka iya tabbatar da ashe ko sunna ko kafar katako ne yake da wajen bin sunna. Ai ƙarshen abin kenan. Yake cewa duk wani zance akan iya ɗaukawa kuma a bari, sai dai zancen wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma shi ɗin da sauran jama'ansa duka gabaki ɗaya cikin malaman mazhaba, abinda suke cewa: "Idza sahha hadisu fa huwa madhhabi." Idan hadisi ya inganta, ainihin mazhabansu ne, abinda suka ce. To menene ne ake wani abin nan tunƙaho da menene ga wa'annan magabata? Duk wani ƙarfi wanda mutum ya samu a ƙarƙashin ainihin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle ko wa'annan magabata suna da kaso mai girma. Wa'annan malamai irin su Al'imamu Malik, Imamu Shafi'i, dukkansu wato wasu malaman juna ne. Kamar Al'imamu Malik, Muhammad bin Idris Ash-Shafi'i ya zo ya karatu gaban Al'imamu Malik, ya zo ya karanta Muwatta, ya zo ya karanta ainihin Muwatta a gaban Al'imamu Malik cikin lokaci kaɗan, domin ainihin shi Al'imamu Shafi'i ya kasance mutumi ne mai kaifin hadda, yana da kaifin hadda. Cikin kwana 2 ko 3 ya zo ya haddace ainihin Muwatta Malik gaban Al'imamu Malik, Imamu Daril Hijira. Ba dan komai bane na kawo wannan misali, magabata sun san kiman junansu, sun san kiman ainihin malumansu, kuma haka suka kasance abinda muka gada tare da su. Duk wani wanda ya kasance ya zanto a cikin wannan tafiyar bai san kiman wanda yake gaba da shi ba cikin malumansa, kila ma wa'annan malumman, Allah ya saka musu da alkhairi, a yau wani wanda yake dodorido yake raddi ko mai da martani ko kushe game da malami wani, kila wannan malamin shi ya aza wannan da yake dodoridon kan mimbarin Izala. Ina fatan haka ne. To a yau ko da ma idan ma da a ce wane na da kuskure, ya cancanci kama wane raddi da martani ko ka ambace shi da wasu sunannaki wanda bai dace ba. Wannan wato maita ne mutane suke nunawa a fili cewa suna faɗi ne akan cewa kwatanta sunna suke, amma ainihin ba sunna ake bi ba.
Domin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantas da mu akan cewa ko da ma ba malami ba ne, wanda ke da furfura a kai, ko anne ne, ka san kimansa. Abinda ainihin aka karantar da mu a addinance kenan. Al'imamu Daril Hijira, Imamu Malik, kamar yadda muka ce Imamu Shafi'i ya yi karatu a gabansa, to haka ne magabata suka kasance, kuma sun san kiman juna. Hatta wata rana, wato shi Imamu Shafi'i wani lokaci yake complain ɗin ainihin rauni wajen haddansa ga malaminsa Waki'a. Kun ga yadda magabata suka kasance suna neman shawara wajen magabatansu, ba sa musu kushe, ba sa musu zagi. Hatta Imamu Shafi'i yake cewa lalle ko ga illan da ya samu wajen haddasa, ya je mika kukansa ko shakawansa wajen malaminsa Waki'u, yake cewa: "Shakautu ila Waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi, wa'lam bi anna al-ilma nuran, wa'lam bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yu'tahu asin." Yake cewa lalle na mika shakawana, na mika ainihin kukana ga Waki, malamina Waki, cewa na samu rauni ainihin wajen hadda. Sai yake cewa ai ka bar sabo, ka bar saɓon ma Allah, ka san ainihin ilimi ɗin nan haske ne Allah yake ajiyewa a ainihin zuciyar wanda yake biyayya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk wanda yake sabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah sai ya ƙwace wannan baiwar, sai kasance ya bashi da ainihin dibaransa, kuma sai kasance bai da kaifin hadda. To yan uwa musulmi, Al'imamu Malik wata rana na kwance yana cikin barci, yana cikin bacci, a cikin bacci sai ga mala'ika ne na mutuwa ya zo ya bijiro gare shi, ya tsaya. To ka san a duk lokacin da mutum wato ya zanto cikin rayuwa aka yi maganar mutuwa, sai ya sami ainihin karayan zuci da kuma tashin hankali. Al'imamu Malik, Imamu Daril Hijira, cikin wannan barcin sai ga mala'ikan mutuwa. Al'imamu Malik sai yake ce ma mala'ikan mutuwa, yake cewa: "Nawa ya rage min cikin shekaruna? Nawa ya rage min cikin shekaruna?" Mala'ikan mutuwa sai mai ishara haka, ya nuna mai yatsu guda biyar. Da ya nuna mai, Imamu Malik kawai sai ya tashi a firgice, ya tashi ya ce: "La ilaha illallah." Ya ce to shi bai sani ba, yanzu saura mishi minti 5 ne, ko sakan 5 ne, ko kwana 5 ne, ko sati 5 ne, ko shekaru 5 ne, bai sani ba. Sai ya tashi, da ya tashi ya zamna. Ku dubi yadda magabata suke da amana, suke ajiye kowanne abu a bisa gurbinsa. Al'imamu Malik sai ya tashi, sai tuna malaminsa wanda Allah ya azurta shi da ilimin fassarar mafarki. Sai ya tashi shi Al'imamu Malik ainihin ya tafi gurin malaminsa Ibnu Sirin. Yana tafiya sai ya je same shi, yake cewa: "To fa ga tashin hankalin da ya same, ina cikin bacci kuma ga abin da ya faru, mala'ikan mutuwa ne ya fa bayyana gare ni. To a lokacin da ya bayyana gare ni, na tambaye shi a cikin wannan baccin, nawa ya rage min cikin shekaruna? Shine yake cewa ai sai ya min nuni, ya min ishara akan yatsu guda biyar. Sai hankali na ya tashi." Yake cewa: "Ya kai malam, ka mun fatawa cikin wannan al'amari." Ya zo da ɗa'a da biyayya da jinjinawa da girmamawa ga malaminsa. Ibnu Sirina sai ya murmushi, yake cewa: "Ai abin da yake maka ishara, abin da ke maka nuni a cikin wato yatsu guda biyar ɗin nan, ai shi ma da kanshi yana maka ishara akan cewa bai san wato mutuwarka ba, bai san ajalinka ba. Sai lokacin da ajalin Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa wane zai mutu, to Allah sai ya bashi umarni domin ya je ya karɓi ran." Abin nan da ya nuna, yake cewa fassaran Alkur'ani ne. Sai ke ce mai, sai mai quoting ɗin aya cikin Alkur'ani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Inna Allaha indahu ilmu sa'a." Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله
Indahu ilmu sa'ati wa yunazzilu al-ghayth.
إن الله عنده علم الساعة وينزل
Wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham.
وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام.
Wa ma tadri nafsun ma taksibu gada.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا.
Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut.
وما تدري بأي نفس وما تدري بأي
Bi ayyi ardin tamut. Bi ayyi ardin tamut. Inna Allaha
بأي أرض تموت.
Inna Allaha. To mu ci gaba dai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin wannan ayar, isharan da aka yi akan cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a, ainihin sanin ilimin tashin alkiyama Allah tabaraka wa ta'ala shi ya kaɗaita, shi ya ɗayanta da wannan ilimin. A wurinsa sanin ainihin ilimin tashin alkiyama yake. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. Domin a wata aya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi ishara akan cewa lalle sanin ainihin ilimin tashin alkiyama ya yi masama nauyi da mutanenta, ya makasa nauyi da mutanen da suke ƙasa. Thaqulat fis samawati wal ardi la ta'tikum illa baghta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ainihin ba wanda ya san ainihin ilimin tashin alkiyama sai dai Allah tabaraka wa ta'ala. Mala'iku ba sani ba, la ya'lamuhu malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Ba annabi bai san ainihin ilimin tashin alkiyama ba, yaushe kiyamar za ta auku ba wani wanda ya sani. Ubangiji shi ya kaɗaita. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth. Ilimin saukan ruwa daga sama, Allah madaukakin sarki shi ya kaɗaita da wannan ilimin. Idan lokacin da aka yi girgije a sama, wannan girgijen ainihin za a sami ruwa ga wannan giragizan ko ba za a samu ba, Allah shi ya kaɗaita. Wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ya san kuma abin da yake cikin ainihin mahaifa tun yana ɗugon mani. Ya tabbata cikin hadisi, shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan Allah ya so yin halitta, wato idan ɗugon mani ya kasance a cikin mahaifar mace, mala'ika shi da kanshi umarni yake karɓa daga Ubangiji, sai ce ya Rab, a zakarun au unsa, wannan halittan yadda zan juya in rikita ainihin halittan shi, ainihin namiji ko ta mace, sai ya sami oda daga Rabbul Izzati, a nan tukun yake yin komai. An gane? To wannan ilimin mafil arham, abin da yake cikin mahaifa, Allah shi ya kaɗaita da wannan ilimin. Sai wannan ainihin ɗa cikin mahaifa ya fara girma, in aka yi sikanin likita yake ganewa. Amma lokacin da yake ɗigon mani, wa ya sani? Wa ya san wannan ainihin abin da ke cikin mahaifa zai zo duniya a raye ko ba zai zo ba? Ba wanda ya sani sai Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada. Rai bata san ainihin a gobe menene zai auku ma wannan ran ba. Ainihin rai bai san ainihin wannan ba. Gobe yanzu ban san abin da zai auku mun ba. Alaramma bai san menene gobe zai samu na daga arziki, jibi ko gata. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kuma rai ainihin bai san a wanne ƙasa a yaushe zai mutu, a wacce ƙasa ainihin wannan ran zai mutu ba. Kun ga ya ba sa ansan ainihin mala'ikan mutuwan da ya mai ishara wa'annan ilmomuka guda biyar ɗin ne. To jama'a, zan tambaye mu, a yau wani ya buɗe baki yake cewa to ya san ranar mutuwarka. In yayi wannan magana, gaskiya ya faɗa jama'a? An daɗe ana ruwa kuma ƙasa na shan wannan ainihin ruwan. To bari in faɗa mana, an daɗe ana ma malaman sunna barazana game da menene neman rayukansu da kashe su. To amma abin da ke faruwa, wannan barazanan ya sa su cewa sun ja baya game da yaɗa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ni ina tabbatas a cikin wato abubuwan da na karanta, ahlus sunna bai ma ɗan uwansa ahlus sunna barazana game da kisa. In kaga wani ahlus sunna yakan yi barazana ga rayuwan ɗan uwansa ahlus sunna, ka tabbatar wannan wato jabun ahlus sunna ne, ba original ba.
Domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi shaida cikin wannan ayar, ƙasar da mutum Allah madaukakin sarki zai ƙaddari mutuwansa ma babu wani rai ɗin da ya sani, balle ma a ce rana kaza za ka mutu, ko kuma ai wannan muna ƙoƙarin wato yadda za mu yi mu kau da rayuwar shi, ba don komai ba don san da son zuciya. To bari in faɗa mana, in ka kashe malami wanda yake mai yin da'awa, kai ɗin ba za ka mutu ba? Ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗi game da haƙƙinsa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa kai zaka mutu, su kuma wa'anda suke al'ummarka da kuma sauran halittu gabaki ɗaya za su mutu. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kaddara mutuwa akan duk abin da ke numfasawa cikin halittu gabaki ɗaya. Domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ubangiji ya yi ishara akan cewa duk abin da ke numfasawa a rayuwa duka gabaki ɗaya, duk abin da ke kan doron ƙasa mai ƙarewa ne. Kullu man alaiha fan, wanda yake mai wanzuwa mai dawwama shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala, zatin Ubangiji. Sa'an nan yake cewa kullu shay'in halikun illa wajha, duk wani al'amari, duk wani mutum, duk wani halitta duka gabaki ɗaya mai ƙarewa ne. Abin da yake mai wanzuwa shine ainihin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, zatin Allah tabaraka wa ta'ala. To menene idan wato kai mai da'awa a hanyar da'awa ma har in baka mutu ba, ai nakasu ne ma ka samu. Wato in harsashi ko kuma ainihin wato takuba ko kuma takobi bai yi sanadiyan ainihin mutuwarka ba, onga da kuma su Maggi ma su a kashe ka a ƙarshe ko? Wannan shine kawai gaskiyan. Don wani malami yake cewa waman lam yamut bisayfi mata bi ghairihi tanawwa'atil asbabu fal mautu wahidun. Yake cewa duk wanda bai mutu ba ƙarƙashin ainihin saran takobi ko harsashi da dai makamantansu, lalle ko zai mutu. Wani abu zai zama shine sanadiyansa. Wani lokaci Maggi ne na onga zai kashe mutum, ko gishiri, ko dai da makamantansu. To saboda haka barazana game da rayuwar malami, musamman Ahlus Sunna, ba yau aka fara ba. Kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya so ya yardar tukun wannan abin yake faruwa, domin sai Allah maɗaukakin sarki ya kaddara wannan. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Wa man yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha.
ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها.
Wa man yurid thawaba al-akhirati nu'tihi
ومن يرد ثواب الآخرة نؤتيه منها.
Wa sanajzi
وسنجزي الشاكرين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillah. Rai ainihin bai zanto ainihin mutuwar wannan rai, ko a kaddara ainihin wannan rai a ce yau domin faɗin mutane yau ran nan zai mutu. Ran nan ba za ainihin bai mutuwa illa bi iznillah, sai dai da izinin Ubangiji a lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya so wane zai mutu. Kitaban mu'ajjala, Ubangiji ya rubuta ainihin ajalin kowa. Akwai lokacin da kowa zai koma ga Allah maɗaukakin sarki. Amma Ubangiji yake cewa mu gane mu Ahlus Sunna, malummanmu da kuma mabiya da 'yan agaji duka baki ɗaya, wa man yurid thawaba dunya, duk wani wanda ya nufi wato duniya da 'ya'yan duniya cikin aikin nan da yake gabatarwa. Yanzu ku duba, yanzu ƙarfe nawa ne?
Don wa muke wannan wa'azin? A ƙarƙashin me muke wannan wa'azin? Domin ka zo ka yi ihunka banza, malamanka wanda suke magabata su suka ma tarbiya, ka kira su akan menene, wai su ne 'yan bida'a. Ko kwana za ka yi kana faɗi, Allah tabaraka wa ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ai ya san niyyar su, gwagwarmayar da suka nan shine mai ba da sakayya da lada, ba kai ne ba. Kuma ba yardanka muke nema ba, ainihin yardan Allah muke nema. Kuma jama'a, ba a taɓa samun, ba a taɓa ganin ainihin wato al'umma ce wacce take ikirari take dodorido akan sunna, wai ita sunna take bi, kuma ta bi diddigin abin da ake kira farraka jama'a, kuma ta ce sunna take, ba taɓa yi ba. An taɓa samu sunna? Al-Imamul Hasanul Basri yake cewa ahlus sunna wallahi koyaushe kansu a haɗe yake. Abinda Al-Imamul Hasanul Basri yake faɗi. To abinda yake kullum muke jan hankulan ku ya ku al'umma musulmi. Al-Imamu Ibnul Qayyim ya yi ishara yake cewa akwai wasu malumma, wa'annan malumma za su zo su zamna maka a ƙofar aljanna, za su yi magana da kyawawan maganganu, za su nuna cewa suna Allah ne, amma sun nisanta da Allah tabaraka wa ta'ala. Zai zo ya baka roman baki, yu'tika min tarafin lisani halawatan wa yarugu minka kama tarugu tha'labu. Zai zo ya ta baka menene, dan shafa ma zuma a baki, amma ainihin abin da yake nufi duniya da 'ya'yanta yake nufi. To in muka fahimci su wane ne su, to wajibinmu ne mu guje su, wajibinmu ne mu tantance, mu yi screening, mu tabbatar da ainihin su wane ne suke tsaye a kafafuwarsu. Ya bayyana cikin wannan tafiya guda biyu, Jama'atu Izalatul Bid'a wallahi ta haɗe hatta ila qiyamis sa'a. Domin ishara zan nuna mana a bayan mu su wane ne ne wa'inda suke a zamne. Da Izala akwai ɓangaren Kaduna, akwai ɓangaren Jos. Yanzu wanne ɓangare ne da ɓangare suka zo suka haɗe, suka cure, suka mulmule, suka zama ɗaya? Dukan ne guda biyun. To yanzu jama'a, ina son in nuna mana mu gane wa'yanda yanzu sun mayar da ainihin Kaduna da sunan Kaduna kaman abu ne wanda yake na gado. Idan aka fita wa'azi, wa'yanda suke kushe da dai makamantansu suke cewa su ne 'yan Kaduna. Ka lissafa mun 'yan Kaduna nawa ne cikinsu. Ga cabinet ɗin Kaduna: Sheikh Sanusi Khalil, Sheikh Muhammadu Rabiu Daura, Sheikh Abubakar Salihu Zaria, Sheikh Isa Adarkake. Ga wayannan duka baki da daga ina suka fita? Wayanda suke dodorido kullum suke cewa mu kaza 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 din, nuna mun wanda yake can din, can din, can din. Dukkansu kowa mun san wanda ya fito, jihar da ya fito. Mu irin wannan hanyar ba mu ita, kuma ba za mu yadda ba kamar da ƙungiya wani shago ko kanti wanda za ka yi takassub. Manzon Allah ya tsawatar mutum ya zama bawan dukiya ko dinari ko dirhami ko bawan tufa ko bawan wato makwanci mai laushi, a fake da guzuma kuma a harbi karsana, a ce sunna, amma asali ba sunnar bace. Ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamila, ta isa abdul khamisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ya halaka, ya taɓe duk wanda yake bawan dinari, ya taɓe, ya halaka duk wanda yake bawa ne mai yin hidima, mai yin bauta ga menene, dirhami, mai yin hidima, mai yin bauta ga tufa, tufan da zai sa, ko kuma ya dubi wato makwanci mai laushi ko mota wanda yake mai tsada. Wannan shine zalika mablaghuhum min al-ilm. Wallahi mu matasa mu muka san irin bakin cikin da muka gani a baya ga bisa rashin haduwa. A yau kawai shikenan, domin duniya, dan duniya da kuma abin da yake dukiya wacce take takan iya karewa. Duk wani wanda yake mai mukami a cikin ƙungiyar nan ya zamna ya tunani, aka ce waiwaye adon tafiya, ya tuna in wajen kwalisa ne da kuma sa tufa bai kai Malam Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ba? Ina yake yanzu? A ina yake jama'a? Ina wato tufafin yake? Ina yake? Misali na biyu, a Sheikh Imam Abubakar Ikara rahimahullah, ina yake yanzu? Dukkan su gabaki ɗaya sun koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ina jagoran tafiya, mu'assis ɗin wannan tafiya, a Sheikh Al-Imam hafazahullah wa ra'ahu wa rahimahullahu, in shi'ita wa abaita, shi ne dai wanda ya tabbatar da wannan tafiyar. Malamin da ya sauka a ya gabatar da komai, ya biya min, Allah ya saka maka da alkhairi. Ina suke? Kuma wallahi duk za mu taru gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu da kyakkyawan niyya muka tsaya domin mu san ƴan uwanmu, kuma domin menene? Mu ba da ainihin gudumawa game da ainihin wannan tafiya da haɗin kai. Mu mun san ƴan uwanmu nan da muka haɗe, wallahi ba dukiyarmu ba ne, ba wayonmu ba ne, ba dibaranmu ba ne Allah ya sa muka haɗe. Baiwa ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Akwai wanda suka bukaci wannan haɗuwar da dukiyarsu da komansu da dibarunsu, Allah bai kaddara wannan ɗin ba. To mun ka je ka duba domin lokaci, irin abin da irin hidimomin da Abdurrahman ibn Auf ya yi gidan wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kula da ummahatul mu'minin. Ba sunna ba ne mu kula da gidan marigaya cikin mu? Ga gidan Sheikh Abubakar Imam Ikara, wallahi wanda yake takawa yake tafiya a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, wanda yake makiyin kuɗin ne, kullum shine yake tafiya yake ta shan wahala. Wane ne ya taka ya tafi? Kuna alfahari akan wai ku in ka zargi ɗan uwanka akan wani kasawarsa, kai ma ka kasan. To saboda haka menene zaka tsaya kana dodorido wai wane ne kaza kaza? Wallahi yardan Allah kaɗai za mu nema. Mu koma irin yadda muka yi sharaɗin, wato muka zamna. Abin bakin ciki, mutane ne wanda Allah ya zaɓe ku, malumma ne, jagorori ne, Allah ya sanya albarka cikin rayuwarku, Allah ya so ku da wannan alkhairi. Kuka je kuka rufe kanku a cikin ɗaki, babu wanda ya san abin da kuke tattaunawa cikin ɗaki guda. Allah shi ne shaida, kuma an rubuta. Wallahi kuka kammala kuka ce kun haɗe, amma ba abun kunya ba ne da tashin hankali 'yan siyasa kuke bazawa akan wannan al'amarin cewa wai ku ba da ku aka yi wannan haɗin kai ba, wai ba za ku yi haɗin kai da 'yan bida'a ba. Mu mun san kuma abin da kuke nufi. Duniya da 'ya'yanta kuka sa gaba. Lokacin da aka yi maganan haɗin kan, kan mimbari aka tsaya aka yi wannan magana, zama aka yi, aka rufa ma juna asiri, duk al'amuran da ya wuce aka ce kada kowa ya ambatar. Kuma wallahi 'yan uwana waɗanda suke ɓarayin Kaduna su suka fara abin da ya shafi soki, wato sukan 'yan uwanmu waɗanda muka haɗe, su suka fara wannan al'amarin, suka sa mu cikin wannan jala'i da kata'i. Mu dai ba ruwanmu, mun haɗe, mun cure. Allah kuma ya taimake mu. Shaida ku ba shaida ba ce wacce take ta Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ai za mu taru gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mu ba wayannan abubuwan da muke gabatarwa ba ma bukatan cin mutuncin kowa, mun san kiman kowanne cikin malumanmu. Kada ka kuskura ka kusamma ainihin shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya, kada ka kusamma a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, kada ka kusamma a Sheikh Abdullahi Bala Lau, kada ka kusamma mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, kada ka kusamma wato du malumman nan wa'anda suke duga baki da, domin wannan tafiya ana kiranta Safinatu Nuh, man rakiba minha naja. Jirgin Annabi Nuhu ne, duk wanda ya hau Allah madaukakin sarki zai tsamar da shi. Tiryan tiryan mu je muna ma ƴan uwa barka barka cikin aljanna. Allah ka gafarta mana. Ɗaya bisa ukun cikin wannan karatun ma ban shiga maudu'in deep deep din ma ba, na zo ake abin nan dina. Ina fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ka gafarta mana. Hakan nan wato abin da na yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ka yafe mana. Jama'a, mu buɗe aljihunanmu domin mu taimaka ma addinin Allah. Saboda haka ana neman taimako.
Fi sabilillahi, 'yan agaji, ku tashi ku zagaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun saurari ɗaya daga cikin manya-manyan malaman masu wa'azi na ƙasa, Malam Abdulrahman daga Kaduna. Allah ya saka da alkhairi. Kuma bayan ya kammala wa'azi, ya sanar da magana neman taimako fi sabilillah saboda ayyuka da suke goma ci gaba addinin Musulunci. Muna fata 'yan agaji za su zagaya ciki da waje su karɓo taimako, a taimaka fi sabilillah, da fatan Allah shi taimake mu.